Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Tarko na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Anty Mina oyoyo, Anty Mina oyoyo. Yaran gidan Uncle ke wannan ihun lokacin da mai 'yar Vespa ya ajiye Mina da kayanta a ƙofar gidansu da ke cikin Sama Road. Ihun yaran ne ya sa iyayensu gane cewa Mina ta dawo. Mina sarkin aiki, ga tsafta ga iya girki. Haka matan gidan na uncle ɗinta ke ce mata a duk lokacin da ta tsiri yin wani aiki. Anty Amarya, wacce ita ce ta fi bawa Mina fuska a gidan, ta kwaso da saurinta daga ɗakinta cikin farin ciki da ganin Mina ɗin. Ja ta yi ta tsaya a daidai lokacin da suka yi kicibis da Minatun a ƙofar shigowa falonsu. Mina wacce ta duƙa tana ɗaukar ɗan ƙaramin ɗan Anty Amarya, wanda ya ga Mina yake murmushin nuna ya san ta. Shin Minatu, ba dai mai kika fara shafawa ba ko? Mina wacce ta ji maganar uwar ɗakinta kamar a mafarki ta yi saurin ɗagowa cikin dariya tana cewa, "A'a wallahi anty, me kika gani? Kin ga ko yanda kika koma, Minatu?" Dariya Mina ta yi don jin zolayar da amaryar uncle ɗin nata ke mata. Sai a lokacin uwar gidan wacce ke zaune tun shigowar Mina ɗin saman dining table tana shan abu a cup ta yi magana. "Wallahi Mina duk kin canza kamar ba ke ba. Ko Mommy?" In ji Mina ɗin wacce ke ta faman murmushi saboda jin daɗin ganin 'yan uwanta. Gaskiya in ba dan gida-gida ba ne da sai ta ce nan gidan uncle ɗinta ya fi mata daɗin zama. Dan ba wani sa ido ko tsangwama a gidan. Ba kamar gidansu ba da duk abin da mutum ke yi idon mutane na kan shi. Baba Buhari ne zaune a gaban mahaifin shi Malam Tsoho, inda yake koro mai duk yanda al'amura suke faruwa. Malam Tsoho sai faman kaɗa kai yake yi don mamaki, ko da yake bai ɗauki surukan nashi cikin mutanen kirki ba dama. Dama bai ɗauki surukar tashi cikin mutanen kirki ba. Tun farko baya ra'ayinta sam. Yaro idan ya ce yana son abu sai a bar shi da ra'ayin shi. Ina kake? Na'am baba, ya amsa wa mahaifin nashi a cikin ladabi. Ka je ka yi haƙuri ka ji? Halin Ladi sai ita. To amma baba. Hannu Malam Tsoho ya ɗaga mai alamar ya isa haka nan. Shiru Baba Buhari ya yi a cikin biyayya yana mai dukar da kanshi a lokacin. Magana guda ne, shine kayan yarinyar nan Aminatu wanda ta ansa. Hakan bai yi daɗi ba sam. Wallahi sai dai kawai a yi haƙuri a bar zancen. Shi kuma Sama'ila zan gan shi in mai magana don kada ya ɗauki abin da zafi a ranshi. To amma yarinyar nan Aminatu yau ta koma makaranta. Sam ban ga wani ɓacin rai a tare da ita ba. Baba, ai ka san yarinyar kirki ce, ba za ta taɓa nunawa ba. Amma zan ga sauran abokan tafiyar nata don in ji ko me ya faru a can gidan ɗan naka. Saboda na ji cewa wai matar mai suna ba ta da lafiya. Baba shi ma cikin mamaki ya tambaya ya ce, me ke damunta? Bari dai mu bincika a hankali. Ka san matar taka ba ta da kwanciyar hankali, balle a ce a yi zancen kai tsaye. Haka ne baba, in ji Baba Buhari ya ba wa mahaifinshi amsa a taƙaice. Cikin kwantar da harshe Baba Buhari ya ce, to baba, su wa'innan kayan na wurinka ka faɗa? Su wa'innan kayan na wurinta fa da ta mamaye, ya za a yi da su? Cikin sauri Malam Tsoho ya ce, kai kai kai, dama ai wannan kayan yara ne, ka bar mata kawai. Allah sa albarka ka ji. To baba, in ji Baba Buhari ya amsa cikin ladabi. Wannan labari da ya zo ma Abubakar ya yi matuƙar ɓata mishi rai sosai. Ya daɗe yana tambayar Baba Wada wanda ya bugo mai waya yana shaida mai abin da ke faruwa. Sam bai ji daɗin jin wai mama ta karɓe kayan 'yar gurin ƙanin mahaifin shi ba. Yarinyar da duk kusan zamansu a gurin shi yana hankalce da ita cewa ita ce mafi wahala a gidan nashi. Amma sai ga shi wai ita ce kuma mama ta karɓe wa kayan. Ba komai. Kamar yadda ya yi wa Baba Wada alƙawarin zai aiko Baba Sama'ila da wani abun don ya ɗan rage zafi. Kiran Salawatu ne ya shigo a wayar shi, abin da ya ɗan washe mai zuciya kenan. Ɗaukar wayar ya yi a cikin jin daɗi yana mai cewa, ya aka yi ne Salawa? Kamar yadda yake kiranta. Cikin lumshe ido da jin daɗin sautin muryar ɗan matashin da ta yi ta ce, babu komai sa, na dai kira ka ne kawai don in ji muryarka. To fa, in ji Abubakar ɗin, wanda ya faɗi haka a cikin ‘yar dariya da nuna mamaki. Cikin lumshe ido ya ce, ni har na isa babbar yarinya kamar ki ki ce kina son jin muryata? Sa, Ai har ka wuce hakan a gurina, to na gode, in ji Abubakar. Ya faɗa hakan a cikin jin daɗi da nuna kulawa. Take zaune kusa da kakanta wanda ya tura wa kwalbar zuma da ta zo roƙo gurin shi wai za ta ci masa da shi. Malam Tsoho ya ce, wai ke Aisha, me matar yayan naku ta baku ne haka? Kowanku ya yi ƙiba da haske haka. Da sauri Aisha ta ɗago kai cikin jin mamakin maganar kakanta ta ce, Malam, muka dai bawa kanmu ko? Matar da ba ta iya koda kula da kanta balle wani. Ai in faɗa maka malam, wannan matar sam wallahi bata dace da yaya Abubakar ba. Malam ya ɗauko mata wani guntun kilishi a leda wanda ya ji ƙuli-ƙuli da yaji ya ce, karɓi wannan. Kar ki tashi ki zauna sai kin cinye don kar ki fita da shi wani ya gani ga shi iyakar shi kenan. Nan Aisha ta samu guri ta fara yagar kilishi a hankali. Malam Tsoho ya ce, to shi yayan naku me yake ci da bata girki? Samira ta ce, wai sayowa yake yi ko kuma ita Samiran ta dafa. Amma ya ce wai ba daɗi girkin Samira. Shi ne da muka tafi. Ka san halin Mina da son aiki, ita ce ta ƙirƙiro mana girki da sauran ayyuka har muke yi. Malam ya ce, to shi yayan naku yana ci ko? Ta ce, Malam, cikin ɗago kai tare da tsaida cin kilishin ta ce, sosai ma. Har fa da cefane yake yowa daga baya sai mu girka. Har fa cefane yake yowa daga baya sai mu girka. Har fa cefane yake yowa daga baya sai mu girka. Kai Malam Tsoho ya kaɗa don al'ajabi. Ya ce, wai mace ba ta girki a gidanta? Bai kai ga ƙarasa tunanin shi ba sai ya ji muryar Aisha tana cewa, wallahi Malam yaya Abubakar sam bai yi sa'ar mata ba. Ga mace wata iri ba fasali, ba zubin siffar mata ko. Wai ma malam baka san wani abu ba. Yanzun haka wata tsohuwar 'yar bariki tana nan ta liƙe wa yaya Abubakar gam kamar cingom. Gaban malam ne ya faɗi don jin sabuwar masifar da ke shirin ƙara ɓullo wa jikan nashi. Yana tunanin yadda zai ɓullo wa zancen Sadiya sai kuma ga wani sabon zancen an zo mai da shi. Gaskiya dole ne ya san abin yi a kai. Ba zan hana shi aure ba amma 'yar kirki 'yar asali wacce ta fito daga zuri'a mai mutunci. To amma shi Abubakar ɗin yana ra'ayin ita matar ɗin da kika ce yanzu? Daidai lokacin da Aisha ke ƙoƙarin tura kilishin ƙarshe a baki ta ce, Malam, matar fa mai kuɗi ce. Don ko da za mu dawo 20,000 ta ba mu. Sabbi fil da su. Wani iri malam ya ji amma a fili sai cewa ya Allah ya kyauta kawai. Minat yanzu tun zuwanta Abuja ta canza kamar daga irin yadda take. Minat yanzu tun zuwanta Abuja ta canza kamar daga irin yadda take a da. Don yanzu komai nata na siffan manyan mata ne. Amma ita bata san wannan girman da canza kama da ake mata iƙirari ta yi ba. Hutun mid-term break suka samu, don haka ta dawo gidan uncle ɗinta. Don haka ta dawo gidan uncle ɗinta nan birnin Kebbi ya mata nisa. Sun samu Anty Amarya suna shagalin biki a gidansu inda ƙanwarta take aure. Hakan ya sa 'yan gidansu uncle gaba ɗaya banda Momi wacce ke tsayawa gida suke halartar wannan bikin. Sosai Anty Amarya ta ji daɗin zuwan Mina a wannan lokacin don ko ba komai za ta kula mata da yaranta a gurin. Duk da ba wani sutura mai tsada ke ga Mina ba, hakan bai hana ta fitowa cas a gurin bikin ba. Yawancin 'yan uwan Anty Amarya sun san da zaman Mina a gidan Uncle don a tare suke da Anty Amaryar. Hakan ya sa a yanzun da ta zo cikinsu ba ta zama wata baƙuwa ba. Wata sister su Anty Amarya da ta zo daga Kaduna tana kwance saman gado ta hakince. A lokacin Mina ta shigo ɗakin ɗauke da jakar kayan da ta canza wa Salim ɗan wurin Anty Amarya. Matar Anty Zainab ta ce, Fatima, wai ina kika samu wannan kyakkyawar budurwar ne haka? Anty Amarya ta ɗan kalli gurin da Mina take tana zuƙe zip ɗin jakar ta ce, wallahi ɗiyar Nafi'u ce. Yarinyar senior sister ɗin shi ce daga Kebbi take. Daga Kebbi take ta zo karatu ne nan Sokoto. Kai amma gaskiya akwai mace a wannan gurin wallahi. Ke za ki auri yaro na? Ke za ki auri yaro na? Dariya aka sa wa matar duk ɗakin don jin abin da ta ce. A lokacin Mina take ƙoƙarin fita daga ɗakin amma sai Anty Zainab ɗin ta ce, tsaya mana 'yan mata, ba wasa nake yi ba. Wata daga cikin matan da ke ɗakin ta ce, wani yaro naki ba dai Amir ba? Kai haba, wani Amir? Wannan ai tai ma Amir girma sosai. Ina da yaro Faruk, ɗan yayan Man ne, ya zo daga Chadi.
Carbi yake ja a zahiri amma a zuciyar shi tunani ne a cikin shi fal. Daga kishingiɗen yake kwance inda ya miƙe ƙafar shi ya yi makari da kafaɗar shi na dama. Hannayen nashi sai jan carbi suke yi.
Idon shi a lumshe suke, bakin shi ne kawai ke motsi. Hakan kawai ne mutum zai gane cewa ba barci yake yi ba a lokacin. Baba Wada ne ya yi sallama a lokacin, cikin girmamawa yake durƙushe yana gaida mahaifin nashi. Idon shi ya buɗe yana kallon ɗan autan nashi kamar mai nazarin wani abu. Sai ya furta sunan shi a hankali, "Wada, mun kwana lafiya?" Cikin dukar da kai Wada ya ce, "Lafiya lau baba. Ya jama'a?" "Wallahi duk lafiya lau Wada." Miƙewa Baba Wada ya yi don tafiya wajen sabgar gaban shi, amma sai ya ji muryar mahaifin nashi na cewa, "Ya ka Wada, nemi guri ka zauna, dama ina son ganin ka ne." Gaban Baba Wada ne ya faɗi don shi a zaton shi yau Malam Tsoho mahaifin shi wani laifin ne. Amma sai ya ji mahaifin nashi na cewa, "Dama tambayar ka nake son yi a kan iyalan Abubakar da can wajensu." Cikin mamaki Wada ya ɗago kai don tunane-tunane mai tsohon ke son ji a kan iyalin yayan nashi. Tambayar da malam ya watso mai su ne suka dakatar da mai tunanin nashi. Suka dakatar mai da tunanin nashi. "Shin Wada, wai ya ka ga zaman mai sunan Malam da matar shi ne? Yaran nan da suka dawo suke gaya min cewa wai zamantakewa da mai ɗakin shi sam babu daɗi. Shin haka ne zancen ko a'a? Shin gaskiya suka faɗa ko kuwa a'a?" Zama Baba Wada ya gyara da kyau inda ya fuskanci mahaifin nashi ya ce, "To wallahi wannan maganar gaskiya ne. Haka zancen yake. Dan dai duk wani kulawa wanda aka san mata na yi wa miji, sam wannan macen ba ta yi. Kai baba, in gajarce maka, wallahi zaune take dirshan da ita kamar wata kwakwanya." Malam manya ranshi ya ɓaci matuƙa, kai kawai ya iya gyaɗawa a lokacin tare da cewa, "Je ka dai Wada, na gode." Ya miƙe yana cewa mahaifin nashi, "Mu yini lafiya. Allah ya ba da sa'a da rabo na alkhairi," in ji tsoho, wanda duk yaron da ya zo sallamar shi don zuwa gurin aiki ko wani harka, haka nan suke samun wannan addu'ar daga bakin shi. Wanda su kuma al'ummar gidan wannan addu'ar na masu daɗi. Don ko fita za su yi za ka ji yara na cewa, "Mu je gurin baba neman tabarraki." Shaƙuwa mai ƙarfi ne ya shiga tsakanin Abubakar da Salawatu zuwa yanzu. Shaƙuwar da har ta kai ɗan uwa idan bai ga ɗan uwa ba zai iya shiga damuwa sosai. Kusan zuwa yanzu mutane sun san wannan alaƙar da ke tsakanin Abubakar da Salawatu ɗin. Abu guda ne shi ne Abubakar bai iya aikata alfasha a waje ba sam. Dan duk yadda Salawatu ke ƙoƙarin gwada mai hanyar lalacewa, sai ya nuna mata tamkar bai fahimce ta ba. Haka ya sa ta fara shiga cikin halin damuwa saboda tana ganin cewa ba za ta iya samun abin da take so ba. Dan dai a zatonta na ganin cewa Abubakar ba zai taɓa auren ta ba. Haka ne ya ƙara tayar mata da hankali sosai har ta fara shawarar shiga malaman Abuja. Ranar da ta fara zuwa gurin malaminta don a yi mata aiki. Tun kafin a kai ga aikin da ta bayar ɗin a yi mata, sai ga ɗan halas ɗin na cewa a lokacin da suka kama hanya don zuwa gida bayan sun tashi daga gurin aiki. Abubakar wanda ke tuƙi tamkar yana tsoron sitiyarin motar. Fuskar shi na kallon titi inda ƙira'a ke tashi daga cikin motar nashi. "Salawa," ya kira sunan a cikin wani irin shauƙin so da kulawa. Ita ma amsawa ta yi ba tare da ta kalle shi ba cikin wani yanayi. Tambayar bazata ne ya jefo mata a lokacin da cewa. Sai da Salawatu ta gigice don jin wannan tambayar da Abubakar ya jefo mata shi. Hannu ta kai gabanta tana ƙoƙarin nuna kanta da ‘yan yatsar hannunta alamar ita yake nufi da zancen aure. Kai Abubakar ya kaɗa cikin nuna alamar i. Yana mai lumshe mata idon shi masu kama da yana jin laziness. Yau don jin daɗi Salawatu bata iya cewa sir ɗin ba, sai cewa ta yi, "Abubakar, kana nufin za ka iya aure na yanzu haka?" "Yes, of course. Me yasa kike mamaki ko zan iya auren ki?" Sai a lokacin ta ɗan haɗa nutsuwarta a guri ɗaya sannan ta ɗan kalle shi a cikin kunya ta ce, "Na ga most of the Hausa Fulani guys ba sa aure haka a waje da wuri. Sai dai su yi a gida a cikin dangi." "Wa ya faɗa miki haka ne? Kawai akwai dalilin da ya sa mutane suka fi yin aure a garinsu." Wani daɗi har a cikin ranta ya ratsa ta, don hakan ta ya kusa cimma ruwa kenan very soon. So daga yau ina fata za ki zauna a cikin shiri don anytime aure zai iya zuwa. Kunya ta ji don jin zancen shi, don haka sai ta ɗan duƙar da kai tana wasa da ‘yan yatsun hannunta. Jin ta yi shiru ya sa Abubakar ƙara jefo mata tambayar da cewa, Ko ban isa in ajiye irin wannan madam ɗin a gidana ba ne? Kai haba Sahawatu, wace ni da zan ce maka haka? Kawai dai ban san bakin da zan yi maka godiyar hakan ba ne. Ki ajiye wannan godiyar naki har ki shigo hannuna, ina ga zai fi ai. Dariya da ‘yar kunya ya bata wanda ya sa ta yi saurin rufe fuskarta da hannunta. Zaune suke a saman wani ƙaton tabarmar kaba mai ruwan kala-kala. Duk da yake zuwa yanzu sama-sama suke da junansu ba kamar da ba da suke ƙut da ƙut. Mama Ladi wacce ta wanko takalmanta har zuwa gidan Hajja ɗin don su tattauna a kan yaran nasu ma'auratan juna. Mama Ladi ɗin ce ke cewa gani nai ya kamata a ce mun san abin yi a kan yaran nan haka kafin idan mu dangin uban shi masu tsurku kafin idanun dangin uban shi masu tsurku su fara tofa miyausu a kan abin da bai shafe su ba. Dan dai ga matar yaron gidan nan ɗan gurin Shu'aibu da ya yi aure jiya-jiya ga ciki Allah ya ba su, an kai ga samun riba. Kai ka ji min Ladi da wata magana, shin cikin a kasuwa ake samu ko Allah ne yake bayarwa da za ki taho nan da wata magana mara daɗin sauraro? Wallahi da na san cewa wannan maganar take tafe da ke da ban tsaya sauraron ki ba. Shin Hajiya, maganar nan da na taho da ita ba maganar da za a duba ba ce ba? Amare shekara kusan 6? Aure shekara kusan 6 a ce ba wani ƙaruwa a cikinsa? Gaskiya ni kam na gaji da maganganun da mutane suke ta faɗa nake rufa-rufa a kanta. Don yanzu ban da abin cewa in ana wannan zancen a gabana. Abin da ke shirin faruwa ne na zo miki a kan zancen shi. To ba sai ki je da mutanen gidan naku ku yi abin da Allah bai tashi yi ba. Mama Ladi wacce bata taɓa da ta sani ba da haɗa auren da ta yi tsakanin ɗanta da ɗiyar Hajja ɗin. Auren da yanzu take ɗan jin wani iri a kan shi, duk da dai duk sallah ko azumi sai Hajja ta kawo mata garar sallah guda mai yawa. Duk da ba aika wa wasu Abubakar ɗin take yi da kayan ba. Kayan gara kamar su shinkafa, man gyaɗa, manja, magi, gishiri, daddawa, gero da masara duk a matsayin garar sallah wa 'yarta Sadiya. Kusan dangin Anty Amarya duk sun san Mina 'yar albarka kamar yadda suka laƙaba mata suna. Mina yarinya ce mara girman kai, ga aiki, ga sanin ya kamata, ga girmama na gaba da ita duk yanda yake. Wannan halin ne ya jawo mata samun farin jini da kuma alheri ga 'yan zuri'arsu. Ga 'yan zuri'ar su Anty Amarya ɗin. Gama sakandare ɗinta uncle ɗinta ya samo mata gurbin ci gaba a Shehu Shagari COE. Ba ɓata lokaci Mina ta fara karatun hankali kwance. Hakan ne ya jawo mata rashin zuwa gida Birnin Kebbi akai-akai. Yanzu takan ɗauki lokaci mai tsawo ba tare da ta je ziyara gida ba. Ba don komai ba sai don gudun irin hassadar da Mama Ladi ke yawan gwada musu, ita da iyayenta a fili ƙarara. Ga habaici da suke mata. Wai ba ta isa a ce ta ƙare karatunta ba, shi ne za a ce har ta kai gaba da sakandare. Wannan abun da mutanen gidansu ke yi ya nuna mata idan ta je Kebbi ɗin, shi ya sa sam yanzu ba ta faye son zuwa can ɗin ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.